Masu sauraro, taku ana yi ce ta dawo muku da ci gaban littafin nan mai Wasmit kashi na shida. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Fuska a murtuke ya zaro ido ya buga mata tsawa yana, "Wuce ki fice min daga nan." Tsoron tsawar da masifar sa ya sa ta ɗan saki ledar, wasu 'yan takardu masu kyan gani suka watse a gun har kan ƙafarsa. Iskar fankan da ke kaɗawa ya ringa watsa su. Mamaki sosai ya bayyana a fuskar su su duka. Cikin al'ajabi da ɗimuwa ya sa hannu ya ɗauko ɗaya yana dubawa da fargaba sosai. Cikin minti 2 kamanninsa suka ƙara sauyawa, bugun zuciyarsa ya tsananta, numfashinsa ya fara daburcewa, idanuwansa ya sauya daga 'yan ƙanana farare suka koma manya jajaye, hatta jijiyoyin kanshi da na hannuwan shi suka taso sama. Da wani irin yanayi ya tako ya nufi inda take. Cikin tsoron da take ta sa hannu ta toshe bakinta da hancinta da nufin hana kukanta fita, sai hawayen da ke ta kwarainiya. A hankali ta ringa takawa tana baya-baya, shi kuma yana binta har suka fito falo. Ganin za ta yi waje ya yi saurin fisgo ta har sai da ta faɗa jikinsa. Cikin takaici ya ringa sakar mata maruka. Zuwa yanzu tsoro ko gudun dukan ya fita a ranta. Firgicin ganin IV ɗin aurensu da suka gani ya fi komai bada tsoro a gare ta. Jikinta da zuciyarta duk sun gushe. Zafi sosai Yusuf ke ji a ransa, ya gama makancewa da ɓacin rai, shi yasa bai ji bai gani yake ta bugarta. Kallonta yake ido cikin ido, a fili yake cewa, "Ba dai ke kin ce taurin kai ba? Tsayawa kika yi kina tsure min shegen idanuwanki kamar na matsafa, to wallahi kanki zaki ci. Mayya fitinanniya." Ya kuma hamɓatar ta ta baya sau biyu ta faɗi bakin ƙofa. A daidai lokacin Ahmad da Adam suka shigo falon. Da sauri Ahmad ya sunkuyo ya ɗago ta, yayin da Adam ya nufi gun Yusuf ɗin yana faɗin, "Haba biyayi, me hakan? Anya kana cikin hankalinka ko dai ka fara shaye-shaye ne?" A harzuƙe kan Adam, "Anya kana cikin hankalinka kuwa? Ko dai ka fara shaye-shaye ne?" A harzuƙe kan Ahmad yana zazzaro idanu waje ya ce, "Eh, giya na sha Adam, ko kana da maganin buguwar nan tawa?" Cikin mamaki Adam yake kallonsa kamar dai a bigen yake kam. Da sauri ya dakatar da shi, hannun shi ya jawo ya ajiye kan kujera. Goran faro mai sanyi ya ɓallo ya miƙa mai. Karɓan faron ya yi ya cilla ta kan Aisha. Da sauri Ahmad ya sa hannun shi zai tare goron. Cikin ƙeƙashewar zuciya ta tura hannun ta kalle shi ido a bushe, cikin yanayin ɗacin rayuwa ta ce, "Bar shi, bar shi ya Ahmad, wallahi ni a yanzu na fi buƙatar azabar amma Yusuf ina dai saura ɗaya ake mutuwa, to ku bar shi ya kashe ni ko duk ma huta. Wallahi na fi buƙatar zaluncin amma Yusuf ɗin don gwara nashi, ai ku naku ɓoyayyen zalunci kuke mun wanda zai iya fasa zuciyata." Ta ƙarashe maganar tana mai zub da ƙwalla. Cikin sanyin jiki Ahmad ya kamo ta ya rungumo ta ya manna ta a ƙirjinsa, yana ɗan shafa kanta yana bubbuga bayanta. A hankali ta ringa sheshsheƙar kuka mai tsuma rai. Yusuf da yake da numfashi kamar zaki zaki dan tsabar bala'i da zuciya, cikin ɗaga murya ya ce, "Wallahi kar na zo na same ki a nan, don wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi." Da jin haka Ahmad ya ja ta suka yi cikin gida. Adam ne ya ringa yi wa Yusuf ɗin nasiha kan ya tausasa zuciyarsa. "Haba biyayi, shin a duniyar nan akwai mai wuce ƙaddararsa ne? Shin mu ke tsarawa kanmu rayuwa ne ko mahaliccinmu? Haba Yusuf, rayuwa fa komai a sannu mutum zai bi shi, matuƙar kana son cin ribar rayuwa." Cikin sauƙe ajiyar zuciya ya kalli Adam ɗin cikin rawar murya da harɗewar harshe ya ce, "Adam, ya zan yi da burin ɗan uwanmu Ahmad? Na fi jin makomar rayuwarsa." Ahmad ya kamo hannun shi ya ci gaba da cewa, "Shin kai baka tunanin yadda Ahmad ke son yarinyar nan ne? Biyayi, haƙiƙa kakanmu ya kasance mai zalunci a kan jikansa Ahmad da ya fi mu dukkanmu haƙuri da biyayya a gare su." Cikin rawar murya ya ce, "Adam, wallahi so suke su kashe rayuwarmu da baƙin ciki. Adam, ya zan yi? Please biyayi, ka taya ni sama wa ɗan uwanmu Ahmad farin cikinsa." Sosai jikin Adam ya yi sanyi, ya kalle shi cikin sanyi ya ce, "Insha Allah yau ɗin nan za mu samu mafita Yusuf. Za mu yi tunani daga yanzu zuwa dare, gobe da safe sai mu isar da manufarmu a haka." A haka ya samu ya ɗan lafar da fushin. A cikin gida kuwa Ahmad ne a gaban Ninni bayan ya samu Aisha ta lafa da kukan, ya bar ta tare da Abubakar yana ci gaba da tausarta. Zaune yake a gaban Nininsa, ya ɗaura kansa kan cinyarsa, sai fidda wani nannausan numfashi yake. Cikin zuciyarsa sai tafasa take da ka gan shi kaga tashin hankali. Allah sarki uwa da ɗanta, sai Rabbi.
Tuni nan ne ta gano yanayin da gudan jinin nata ke ciki. A hankali ta sa hannuwanta cikin sumar kanshi mai tashi da sheƙi, ta ringa shafa kan nashi tana ɗan shafa kumatunsa da ɗayan hannun nata dai sau biyu. Kuncin shi ta ji damshi alamun hawaye. Da sauri ta ɗauko kanshi ta zuba mai ido, shi ma ita yake kallo. Ya sa hannuwan shi biyu ya ɗaura su kan nata da ta tallaɓe mai fuska. Cikin zub da hawaye da muryar kuka, bakin shi har yana rawa kamar mai jin sanyi, ya ce, "Ninni na kin ga ko? Ni kuma kin ga yadda rayuwa ta juya min. Ya zan yi Ninni? Ina son Aisha kuma Babba yaya ya hana ni ita. Ninni, ke kaɗai zan gaya wa na ji sanyi." Ya kuma kamo hannuwanta ya ci gaba da cewa, "Wallahi ina son ta, tana so na, kuma an raba mu ne. Duk duniya bayan ki da Abba ba wanda nake ji kamar ta." Ita ma hawayen take yi cikin salon ni na cuce ka ya kai ɗana. Ta ce, "Ahmad, ba laifinka ba ne, ba laifin kowa ba ne, laifina ne, ni na kawo wannan irkitaccen lamarin, amma ka gafarce ni ɗana." Da sauri ya katse ta da cewa, "Ni baki min komai ba, ni zan nemi gafarar ku." A haka Baba Bello ya shigo ya same su, suka haɗu suka yi ta bashi baki da sa mai albarka da salam da sallamarsa da shigansa duk kusan a tare ya yi su, duk bata ji ba har sai da ya zauna gefenta. Daga dukkan alamu yanzu ta idar da sallah. A ɗan firgice ta ce, "Kai, me hakan? Wallahi dole bi sai na kai ƙarar ku gun Aliyu, dan ka ishe ni jiya da ka shigo min a fijajen ba ko sallama." Cikin arzuka ya ce, "An ce miki ni aluƙi tab ne da zan shiga wuri ba sallama? To ai ni dai ban ji ba." To ni dai na yi sallama, baka dai ji ba da ƙarfi ba. To ni maroƙi ne da zan kama ihu a gari? Oho dai, ta ce masa, "Ai tun da kin gani ne shikenan." Ga tsoro har harara ta cilla mai. Shi kuma ya ci gaba da ce mata, dama baki ya ɗan taɓe ya kalle ta a cunkushe ya ce, "Ke ni dama zuwa ne ki." Da sauri ta katse ta, "In baka da labarin ko to ni ma ban san komai ba kan batun aurenku da ake son haɗawa." Cikin ƙuluwa ya ce, "Ke da Allah, tambaya ki fa na duk surutun tsiya kin iya, amma da yake kin ga ina roƙon ki shine kike ta wani jirga ni. To ni ba shi zan tambaye ki ba, zuwa ne ki raka ni Mambila yanzu kafin magariba mu dawo. Baba Bello ne ya aiken aiko." Da jin haka ta miƙe tana, "Yauwa, dama ina son zuwa, to mu tafi Hajiya a Yawale." Oho dai, sai na je ɗan baƙin ciki. Murmushin mugunta ya a ran shi yake cewa, "Ke dai komai faɗa." A hanya kaka sai bala'i take dan ganin hanyar Yola suka kama. Faɗa take, "Ashe dama baka da mutunci, ina zaka kai ni?" "Sama zan kai ki," ya bata amsa. Fuskarsa na kan titi yana ta tsula gudu. Mita kam da masifa ya sashi, amma da yake miskili ne kafin mahaukaci ban haushi ko a jikin shi. Ƙarfe 5 suna cikin falon Baba Umar. Bayan 'yan gaishe-gaishe da suka yi sai suka ɗan tsagaita. Kaka ce ta ce, "Kai Dubabi, ka ba da aiken da kar dare ya yi mana." To, ya ce mata gami da ɗan kallon Baba Umar. Cikin yanayin shi na rashin surutu ya ɗan sunkuyar da kai gami da ɗan sake dawowa ya kalle shi ido cikin ido ya ce, "Baba, dama zuwa ne ka min taimako ka duba al'amuranmu ni da 'yan uwana." Sai kuma ya ɗan yi shiru. Dr. Umar ya ɗan jingina kai ya ce, "Faɗa min, ba komai, gaya min menene matsalar." Ya ɗan kalle shi gami da cewa, "Baba, dama ni batun auren nan ne." Sai kuma ya ƙura wa kaka ido don jin wani uban salati da ta ɗago. Haidar ma idon ya zuba mata. Ta kalle shi a yatsune ta ce, "Wallahi Allah ko Yusufa za ka fa yi nadama. Kama bar bakinka don gaba, wallahi kana dab da jin kunya, za ka yi nadamar gaba fa, wallahi ka iya bakinka." "Ke da Allah, wa ya sa bakinki cikin zancen? Me haɗinki da ni? Ba fa cewa ne ki rako ni ki min gatsali a zance na ba, kuma wallahi kika kama bakinki. Ni da waɗanda suka isa da ni nake magana, ba da ke karere ba." Ya ƙarasa magana yana mai watsa mata harara da zazzaro idanuwansa waje. Dr. Umar ya ɗan yi murmushi don sani dama haka za ta iya faruwa. Shi mamaki ma ya yi sosai da ya ga wai Yusuf ne da kaka a mota ɗaya, kuma tafiya mai nisa, gashi ba ɗan rakiyar faɗa a tsakaninsu. Yusuf ne ya katse mai tunani nashi yana mai faɗin, "Baba, wallahi tallahi ka ji na yi rantsuwar musulmi ko? Baba, bana son Aisha, wallahi na tsane ta, ko ganin ta bana son yi, sam ban jin ta a raina.
Baba, wallahi auren da kuke son haɗawa wallahi masifa ce. Baba, ni wallahi na yarda ko mahaukaciya ku samo ku haɗa ni da ita. Matuƙar zan tsira ban aure Aisha ba. Kaka kam baki ta saki tana ware ido tana faɗin, wata ran zaka ji kunya, wallahi sai kunya ta hana ka ganin abin da ke gabanka. Ni kam ba za a yi tijarar nan da ni ba. Bari ma ka gani. Waje zan yi. Haidar da shi ma san bai farin ciki da auren da suke son haɗawa ya harare ta ya ce, ki fi ruwa tafiya. Ya koma ya kalli mahaifin nashi ya ce, gaskiya baba, ni ma bana son wannan haɗin naku. Na fi son ya Ahmad ne ya aura Aisha. Goggo Aisha da ke gefe na jin muhawararsu ta bi su da ido tana mai cewa, Yusuf, ai ba nan ya kamace ka ka zo ka furta ƙiyayya da kake yi wa Aisha ba, gun ummin ka za ka je ka faɗa. Ido ya ɗan zaro ya ce, wallahi ta ce duk randa na kuma furta mata wani zance a kai za ta tsine min. Cikin kaɗuwa Dr. Umar ya ce, subhanallahi, me yayi zafi haka? Insha Allah ba za ta tsine ma ba. Cikin yanayin rarrashi ya dafa kafaɗarsa ya ce, Yusuf, ka yi haƙuri, ƙaddara ta riga ya fata, ba ni da wani zaɓi bayan na Baffa Yaya Yusuf, ni ma cikin ƙarƙashin ikonsa nake. Ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddara, ka yi biyayya ga iyayenka, za ka ga sakayya mai kyau. Wallahi ba ni da ikon watsa aurenka da Aisha, da ina da iko da tuni na watsa shi. Ya kuma dafa kafaɗansa ya ce, abin da baka sani ba Yusuf, ya riga da an daɗe da ɗaura aurenku da Aisha. Tun Aisha na da shekara 8 aka ɗaura aurenku. Cikin firgici da mamaki sosai Haidar kam da ke zaune kan hannun kujera bai san lokacin da ya zame ba. Yusuf kuwa baki ya buɗe kawai yana bin shi da kallo. A ransa yake cewa, waɗannan fa sun daɗe da kamuwa da cutar haukan nan, ba mu kula da wuri ba. Murya Haidar ce ta kuma bashi wani sabon tsoro. Hamma Yusuf, to ai abu ya zo da sauƙi yo, ba sai ka sake ta ba kawai. Cikin kaɗuwa ya kalli Haidar cikin murmushin takaici ya ce, yo in banda abinka Haidar, ai auren da ya halatta a yi shi shi ake iya sakarwa. To kai ka yadda auren ya ɗauru ne? Kai ya jinjina ya ce, haka ne fa amma Yusuf. Dr. Umar ne ya kalli cikin salon yaro man kaza ya kalli Haidar ya ce, haba Aliyu, ashe kai ma kana da baƙin tunani, wannan wace iriyar shawara kake bai wa ɗan uwanka Ali? Ban san ka da haka ba. Ya kuma maida dubansa kan Yusuf ya ce, wallahi Yusuf, ina jiye maka tsoron fushin iyayenka, ka ji tsoron Allah ka yi wa iyayenka biyayya. Shin kai ba za ka yi koyi da Ahmad ba? Ka gani fa shi aka gwara, amma ba wanda zai ce ga ƙorafin ko furuci mara daɗi da ya yi. Ka yi koyi da ɗan uwanka. Haka dai ya yi ta musu nasiha, daga bisani suka kama hanyar Taraba a mota ko ya sha mita gun kaka. Ƙarfe 8:27 ya sauki kaka a ƙofar gidanta. Kai tsaye gidan Anti Sadiya ya wuce. A can kuma gidan Anti Sadiya tun bayan isha'i Ahmad ya zo, yana shiga bayan sallamar da ya yi bai kuma magana ba. Ikram ‘yarta ta yi gudu ta shiga bedroom tana, mami, ga Uncle Ahmad ya zo. Tare suka fito da Ikram tana zaune kan cinyarsa ta ɗale tana, Uncle, za mu je gidan zoo ko? Kai ya ɗan gyaɗa mata ba tare da ya buɗe ido ba. A hankali Sadiya ta kalli ɗan uwan nata cikin sanyin murya ta ce, Ahmad, ka ringa maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka yawaita hamdala, ka ji ɗan uwana. To ya ce muryarsa na rawa, hawayen da yake ɓoyewa suka samu damar zubowa. Allah sarki Ahmad, duk jarumta irin tashi ga so na mai da shi rago. Koyaushe idonsa bai bushewa da ƙwalla, har haƙurinsa ya fara gazawa. Cikin sanyi ya zame daga kan kujerar ya koma gefen Anti Sadiya. Ya riƙo hannuwanta ya ɗaura kan ƙahon zuciyarsa yana mai jan numfashi da ƙarfi ya ce, Anti, numfashi na tafiya yake ta yi. Ki ji ƙahon zuciyata kamar za ta tsage. Ina tausayawa rayuwarta, ina tausayawa biyayya a ina kuma ina tausayawa Maryam. Dan zan aure ta ne kawai, amma ba batun so kam. Gashi matsala Aisha ko ta fi komai damuwa a duniya. Wallahi anti, da mutuwa ne da ya fi min da wannan rayuwar. Domin ko na sani nan da wani lokaci zan mace na bar ku. Ya ɗaura hannuwan shi kan cinyarta yana mai ci gaba da cewa, ayya anti na, zan mutu na barki, na bar Aisha, zan barki da Yusuf da Adam. Na tabbata duk abin da zan miki za su miki to. Amma anti, duk duniya ba mai yi wa Aisha abin da zan mata. Biyayi baya son ta bare ya riƙe min amanar ta. Anti, zan bar amanar Aisha a gunki, ke da ummi na ku kaɗai ne za ku iya riƙe min amanar ta. Ba zan bar ba Yusuf amanar Aisha na ba, dan na san ba zai riƙe min ba. Ni ko bana son abin da zai Gasa min ɗan uwa. Kuka sosai suka yi. Cikin kuka mai tsuma zuciya Sadiya take faɗin, ba za ka mutu ba ɗan uwana, za ka rayu, za mu rayu, za mu yi rayuwa tare, za mu zame wa Nini mu uku tamkar da 30. Ahmad, ban da ƙawa ko aminiya, ku ne ƙawayena, kai da Yusuf. Ahmad, ni ina gidan miji, in ka mutu za ka bar Ninni mu da kewa. Rabi'u ba zai iya mata kula da biyayya da kake mata ba. Da sauri ya ce, Anti, ban so Rabi'u ya kasance mai irin halina, gashi ni yanzu biyayyar ce ke shirin raba ni da duniya. Ba za ka mutu ba, cewar Abba. Cikin mamaki Sadiya ta kalle shi tana, Abba, yaushe ka zo? Tun ɗazu na zo Sadiya, duk na ji hirar ku Sadiya. Yusuf na haifa amma Ahmad shine jigona, insha Allah Ahmad ba zai mutu ba, shi ɗaya da nake gani na ji sanyi. Abba kuka yake yi har da hawaye. Ahmad ya kalle shi cikin dauriya ya ce, Abba, dama kana zuwa gidan Anti Sadiya ne? Eh, gashi kuma ka ganni. Ai ni yawanci Abba kan zo mu yi ta hirar mu, amma sam Baba shi baya zuwa ko kaɗan. Suka ɗan yi dariya. Abba ya ce, to ai dama ni ya kamata na zo ba shi ba, tunda shi yana ga gidan suruki ne, ni kuwa gidan ma'aikacin asibiti na ne kuma mijin 'yata. Haka dai suka yi ta sallama suka tafi. Suna fita daga layin Yusuf kuma na shiga, amma ba su ga juna ba da yake akwai cikowar abeban hawa. Cikin tsoro da firgici Yusuf ya yi kan Anti Sadiya, jikin shi har ɓari yake ganin halin da take ciki. Cikin kaɗuwa ya ce, Anti, me ke faruwa? Ya na ganki haka? Ki ga yadda fuskar ki ta kumbura, me ya same ki? Haka ya jero mata tambayoyi. Cikin ƙoƙarin ɓoye damuwarta ta ce, kai Yusuf, me haka? Ka firgice gaba ɗaya, kawai ciwon ido ne ke damuna, kuma yanzu ma Abba ya kawo min magani. Hannunta ya kamo suka zauna kan kujera, ya kalle ta da kyau ya ɗan kau da fuskar shi gami da yamutsa fuska. Cikin kula ta ce, Yusuf, me ke damunka? Lips ɗin shi ya ɗan ciza gami da ɗan kamo yatsun shi yana tsotsa. Yusuf, me ke faruwa ne? Ka gaya min mana. Ƙara matsa lips ɗin shi yayi ya ce, Anti, na tsana Aisha, na tsana auren Anti Aisha fa burin Ahmad ce. Eh, ita burin Ahmad ce, amma kuma zaɓin iyayenmu ne da suka zaɓa maka ita. Cikin takaici ya ce, Anti, har da ke ba kya tuna makomar mu? Baki tuna makomar mu ba? Komai Yusuf, insha Allahu ba wani abu. Anti, ba haka na so ji daga gare ki ba, amma na ga ke ma layin ki ɗaya da tsofaffin. Cikin sanyi ta ringa mai nasiha da shi dai leɓanta kawai yake gani yana motsa, alamar magana take. Can dai ya ce, ni zan tafi. Har bakin gate ta raka shi, ya ja mota ya tafi. Allah sarki, yau kusan duk ba wanda ya yi bacci. Abba gaba ɗaya ya ƙaraye. Nanny kuma kan sallaya ta kwana tana yi wa gudan jinin nata addu'a. Yusuf kam abin ba a cewa komai, a jikin shi yake jin alamun ciwon zuciyarsa ke shirin dawowa. Adam shi ma cikin tunani ya kwana, shi kuwa Ahmad ciwon da yake ji a zuciyarsa ne ke ƙaruwa kullum dare. Anti Sadiya kam kusan kuka ta kwana yi wa Dr. Bashir mijinta kenan. Dr. Umar ma lamarin ya dame shi, Ummi kuma tabbas tana ga an cutar da Ahmad. Haka dai kowa ya kwana zuciya a ƙuntace. Yau Monday bayan magariba duk suna tare a falo, kowa da abin da yake su Abba ma duk suna nan. Lami ma'aikaci ke ta kacaniyarta a kicin. Abba ne ya kalli Usman ya ce, je ka kira min Ahmad. To, ya ce game da miƙa ya fita. Tare suka shigo, kai tsaye gaban Abba ya je ya zauna. Baba Bello na ce mai, Ahmad, Yusuf fa? Yana wanka ne Baba. To, ya yi kyau. Cikin gyara murya Abba ya kalli dukkan mutanen falon, ya zaro wasu document ɗinsa daga cikin jakarsa. Ahmad ya miƙa ya ce, ungo, duk inda ka ga za a sa hannu ka saka. Cikin mamaki ya kalli Abban ya ce, to Abba, bari na jira ya yi. Ido ya ɗan ƙura mai gami da cewa, kai na saka ba shi ba. Ahmad bai iya musu ba ko da abokai ma bare da iyaye. Duk ya shiga buɗewa yana sa hannu ɗaya bayan ɗaya, ya gama su tas ya ɗaga su ya haɗa ya miƙa wa Abba. Cikin tsantsar ƙauna ɗan uwan nasa ya ce, to mutanen falon nan ku zama shaida bayan shaidawar Allah. Ni Aliyu Muhammad Aliyu na bai wa ɗana Ahmad kamfani na da ke birnin Abuja, na bashi halak malak, na kuma mallaka mai gidana da yake unguwar Fada nan cikin Taraba. Gaba ɗayansu farin ciki ne ya cika fuskokinsu, ba abin da suke faɗi sai masha Allah. Kai abu ya yi kyau Abba, Allah ya ƙara buɗi. Ninni kam kukan farin ciki take sosai. Baba Bello kuma faɗa ya kama.
Haba Ali, ka san abin da kake yi kuwa? Da sauri Abba ya katse shi da cewa, dan na yi wa ɗanka kyauta shine laifi? Cikin jin kunya Baba Bello ya ce, a'a wallahi ba haka ba ne Ali Ahmad, ai ɗanka ne Aliyu. To in ku ka san da hakan ba ruwanka, ka sa albarka kawai. Haka kuwa aka yi. Ahmad kam da ya zama mutum mutumi sai yanzu ya ji bakinsa na furta jazakumullahu khairan. Abba, Ubangiji ya jibanci lamuranka, gami da yin sujada ya yi wa Rabbi godiya. Murya na rawa ya miƙe mahaifin shi ya ce, Baba, ga ni fa kyauta da Abba, ka ga fa kyautar da Abba ya min. Abba na ya gama min komai a duniya. Gaban Abubakar ya je yana kallon Sadiq. Na gani ya faɗa gami da cewa, ya Ahmad, ka wuce haka a gun abbanka, ka wuce haka a gun abbanka. Rungumar sa yayi, suka yi ta farin ciki, kowa ya ji daɗin wannan kyautar. Usman kuma cewa ya Ahmad, tukuici na mata nake so ka samu. Usman ki ɗin motarsa ya cilla mai gami da cewa, ga tukuicinka. Wow Rabi'u da Abdul ke faɗi. Usman ko rawar coki ya kama har da juyi. Daidai lokacin Yusuf ya shigo da sauri Ahmad ya rungumo sa gami da nuna mai kyautar da ya samu. Gaskiya farin cikin Yusuf tamkar ya mafi na Ahmad. Adam kuma cewa yayi dole a yi walima a gwangwaje. Wannan ranar dai farin ciki ya dawo cikin family ɗin sakamakon farin cikin Ahmad ɗin. Sun shirya kan cewa ran Juma'a za su yi walimar. Shiri suka yi sosai, sun gayyato manya-manyan malamai, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo da su Alaramma Malam Suleiman, ga su Sheikh Kabir Gombe, su Isa Aliyu Pantami, duk dai ana ta shiri. Gaba ɗaya shirin walimar ya ɗan kau da damuwarsu. Kasan su Baffa Yaya tuni an zo, Dr. Umar ma da iyalansa, abokan Abba da na Baba Bello da dai dukkan 'yan uwan musulmai. Ƙaƙaƙaƙaƙaƙaƙa. Taro ya yi taro gaba ɗaya, duk girma irin na farfajiyar ƙofar gidan Kamanni family ya kasa ɗaukar jama'ar, dole wasu har parking a layin unguwar suka yi. To masu sauraro, a nan zan dakata saboda ƙarancin lokaci. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Mu haɗu a kashi na 7 taku ana yi.